Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jarabci shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato malamin mu, malamin addinin musulunci, wato Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano da hatsarin mota a yayin da yake kan hanyarsa daga Kano zuwa garin Jos don gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A kan hanya Allah ya jarrabe shi da hatsarin mota wanda motarsa ta ƙone ƙurmus, komai wanda yake cikin motar nan ya ƙone ƙurmus, ba a ɗauki komai ba, sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Shehin malamin da shi da muƙarrabansa da suke cikin motar, Allah ya taimaka sun tsira, ko ƙwarzane ba su samu ba. Allah ya sa suna nan cikin ƙoshin lafiya, amma dai mota dai an yi asarar ta, ta ƙone ƙurmus da duk abubuwan da yake cikin motar nan. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin manyan almajiran a Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano a ji cikakken bayani da ya yi, na gajeren bayani da ya yi na gamsarwa da kwantar da hankalin al'umma akan wannan abin da ya faru. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa tarin ni'imominsa marasa adadi da yake yin su gare mu. Alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan ɗan takaitaccen saƙo ne wanda mu'assisa ta Kuddamu Kitabu Shifa muka ga ya dace wato mu ɗan haska wa 'yan uwa da kuma kwantar musu da hankali kan wannan luɗufi da ya sami Maulana Halifa. Allah ta'ala ya ƙara kiyaye mana shi. Kamar yadda aka sani, Maulana ya yi tafiya wannan satin duka ba a ji karatuttuka ba, tun daga kan raƙa'u da awasim da karatun Muwaɗɗa, saboda munasaba ta tafiya wato wannan maulidi da aka yi na Saidi Haris Jos. To cikin ikon Allah bayan an dawo to sai aka gamu da wannan jarrabawa, wanda wallahi alhamdulillah 'yan uwa, dalilin ma yin wannan bidiyo shine mu sanar da 'yan uwa wallahi Maulana Halifa Allah ya kiyaye shi, yana cikin ƙoshin lafiya. Wallahi yana gidansa yanzu haka, an sauka ana gida tun ɗazuma. An ga rubutu da na yi na saƙo cewa 'yan uwa muna godiya bisa addu'o'i da ake ta yi da kuma taya mu murna ta kuɓutar wannan jagora namu. Alhamdulillahi, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin kiyayewarsa Allah ta'ala ya kiyaye shi. Wallahi mota dai da dukkanin wasu abubuwa da aka tafi da su na shauran kayayyakin aiki na littattafai da shauran abubuwa duka Allah ya karɓe su, dama kuma shine wanda ya bayar da su. To wannan shine abin da ya faru, amma Maulana Halifa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Da haka 'yan uwa muna sanar da ku cewa babu komai, wallahi yana cikin ƙoshin lafiya, yana cikin iyalansa. Illa iyaka dai addu'ar da muke yi, wannan wato luɗufi da aka gani daga Allah, to Allah ta'ala ya sa ya zama wani sababin ɗaukaka da samun kusanci da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah kuma ya daɗa ƙara kiyaye faruwa hakan a gaba. Dan gaskiya an auna arziki sosai. Dan idan da ba dan wato Ubangiji ya kiyaye ba, da tuni wataƙila yanzu haka wani zancen ake yi ba wannan ba. Ita dukiya dama Allah ne yake ba da ita, kuma shi ne yake karɓar ta. Wataƙila akwai wani musanye ko wani abu da zai yi Wanda ake cewa al-luɗuful khafi. Da haka muna sa rai albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani alkhairin ne wanda zai mamaye wato wannan ibtila'i da aka gamu da shi. Da haka muna kwantar da hankalin ƴan uwa, Maulana ba abin da ya same shi, yana nan lafiya ƙalau. Kuma mota dai wallahi tasa Allah ta'ala kamar yadda ya ba da ita ya karɓe ta don ta ƙone ƙurmus. Wallahi komai da komai da suke cikin motar nan ba abin da aka ɗauka. To wannan shine. A ƙarshe ina ƙara kira ga 'yan uwa, lalle a riƙe addu'a, a ci gaba da gaya wa Allah da roƙonsa cikin dukkanin al'amura da aka sa a gaba. Domin wannan al'amari kamar yadda kuka gani, wallahi addu'a ce da roƙon Allah da ake ta yi na Allah ya daɗa kiyaye mana waɗannan manyan zarata namu. Allah ta'ala ya kiyaye ɗin, ya zamana cewa dukiyar ce ta taɓu ba rai da lafiya ba. To alhamdulillah, muna gode wa Allah bisa wannan kiyayewa da yawa wannan shugaba namu. Allah ya daɗa kiyaye mana shi da dukkanin shauran wa'annan zarata namu na ba dukkanin malaman addinin musulunci da suke ta ɗawainiya da mu, suna ta hidindimu na koyar da mu yanda za mu bauta wa Allah mu sadu da Allah lafiya. Mu ci gaba da yi musu addu'a 'yan uwa, kada mu yi wasa da addu'a. Duk sanda suke kwance ko suke farke ko suke tafe ko suke zaune, mu ci gaba da gaya wa Allah ya tsare su, mu ma Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu gama da wannan fili lafiya, Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. Wannan kuma abu da ya samu Maulana Halifa, Allah ya ninninka arzikinsa, ya mayar masa da fiye da abin da ya rasa a cikin wannan jarrabawa. Allah ya sa ya zama luɗuful khafi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a ƙarshe muna godiya ga 'yan uwa bisa alhininsu gare mu da irin jajantawar da suka yi mana na nesa da na kusa ƙwarai. Muna godiya, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Assalam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, halin da ake ciki game da hatsarin da Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya samu da motarsa kenan, inda mota dai an ji yacce mota dai ta ƙone, komai na ciki ya ƙone, amma alhamdulillah babu wani asarar rai da aka samu. Su Sheikh Abubakar Maɗatai suna nan cikin ƙoshin lafiya, ko ƙwarzane ba su samu ba. Mota ce dai da sauran littattafai da sauran abubuwa da yake cikin mota ita ce aka yi asara. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa su shehin malami Sheikh Abubakar Maɗatai suna nan cikin ƙoshin lafiya, tare da addu'a cewa ya Ubangiji Allah ya mayarwa malam da alherin abin da duk aka rasa, ya Ubangiji ya mayar masa da kininkin baninkinsa. Sannan kuma ya Rabbul Alamin ya ci gaba da kiyayewa, ya ci gaba da kare malamanmu duk inda suka shiga, duk inda suka sa kafa, Allah Ubangiji ya kai su lafiya, ya fito da su lafiya. Mu ma Allah ya ci gaba da kiyaye mu, ya kare mu. Allah Ubangiji ya mayar da dubin dubatar abin da duk aka rasa na daga mota da kuma abubuwan da yake a cikin mota, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.